Daga gilas ɗin mana mu tafi.
A'a Falmata, ai wannan abu ne ya shafe ki tsakaninki da wanki, ko ba haka bane ba? Bai kamata a ce ina shiga batun yanzu. Ki bari idan lokacin da ya kamata in shiga, insha Allah sai in shiga.
To shikenan, amma gaskiya na so a ce mun tafi tare da
Ba matsala, Allah da ina nan ina jiran ki, ko awa ne wani ki je ki da ina nan ina jiran ki a cikin mota.
Shikenan, bari in je in dawo.
To shikenan, da Allah da mutum gidan.
Yawwa, na Madina. Wannan shine Malam Musa. Shine wanda zai shiga gidan nan.
Ya shiga?
Eh, shine dan hayan da in ka kwashe kayanka zai mai gurbin ka.
To, haka ban kwashe kayana ba, iyalina suna ciki, kawai sai a ƙara min wani. Ko a musulunci ai ana bada notice mai tsayi. Yaushe na muka magana nan da kai?
Okay, ka manta yau kwa sati 2 da kwana 1 notice ɗin da na baka?
Wai ni abin da ban gane ba. Dama akwai mutum a ciki ne?
Mutane kai, ko sai na kira ma wani ka gani.
Ba za ka kira mu da iyalin kan gansu ba.
Idan akwai mutum a ciki ba gidana ba ne?
A ya za in shiga gidan mutum da shi a ciki, wala an mara walakanci, nan gaba ni ma za a iya walakanta ni kenan in na shiga ciki. Ba zai iya ba gaskiya. Ba zan iya ba.
Okay, kai abin da zaka ce.
A'a, ba haka bane ba. Abin da ka duba, in kai masa haka, ni ma nan gaba za ka iya aikata mun haka.
Salamu alaikum.
Gaskiya ba zan iya karɓa.
To shikenan. Kai na Madina ma ba maki mu haɗa baki, shikenan zan zo zan
A'a, ba zancen haɗin baki. Bayan da za a yi mutum yana ciki ka zo ka ce masa ya tashi, za ka saka wani a ciki.
Na san abin da zan yi, na san abin da zan yi, zan zo a ɗaya kwana. Za ka ga abin da zan maka.
A'a, rushe gidan za ka zo a yi. Ka san me ya haɗa ni da wannan mutum? Tun da ya ga ina mai gyararraki a gidan nan, na sanja ƙofa saboda yanayin tsaro. Na yi fenti a gidan nan, na gyaggyara masa wunduna. Shi kenan ya ɗauki karan tsana ya ɗora min wai zan cinye mai gida.
To wannan ai kai taimaka masa kai.
To.
Ana ai irin ku ya kamata a dinga baiwa haya tunda za ku gyara. Wallahi irin ku ya kamata a dinga ba.
Kai.
Kai, subhanallah. To Allah ya kiyaye, sai an jima.
Kai, bari dai rinka yawan tsayuwa a cikin gidan. Kan na je na fita in ga mutum ya ɗaya kwano.
Na ce ma duk lokacin da na tashi zan iya zuwa in karɓi kuɗi na.
To lokacin da ka tashi karɓa, yawo nake kuɗi. In ba na ƙoƙarin na alkinta mutane kuɗin su, za ku zo ku samu a guri na ne?
Kai da ke dashe, ai dole ne ka riƙa yawo da kuɗi ko ba yawa.
A'a, ashe baka san tsarin da shi ba. Ai in kana yawo da kuɗi a hannunka wata rana abin za a buge ka.
Ya tsarin dashen yake?
Yawo tsarin dashe a nan shine ka ba da kuɗi.
Eh.
Kuma dole akwai mutane da yawa a gabanka. Sai an biyo layi. Ko banki da kake ganin sa ina harkokinsa, idan da ba tsari kuɗin mutane za su bata. To ni banki ne ni ba zan tsaya tsari ba.
Da Allah saurara malam, ina ganin girman ka.
To.
Kai ne nan fa ka faɗa min lokacin da na fara sa dashen nan mutum biyu ne gabana. Kuma yaushe zaka juyo man ka ce min wai mutum akwai mutane a layi a gabana?
Ai watan takardar farko ce.
Okay.
Watan takardar da nake ga maka ita.
Wannan ta biyu ce?
Wannan ta biyu ce ai.
To.
Kuma a cikin na biyun kake.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kawai dai zai a duba dan abin da ya samu a tsakuro ma a baka.
Abin da nake so da kai.
Samu. Eh.
Ba tashin tashina nake so ba, na son tashin hankali.
To.
Yawwa, ka je ka ɗebo min kuɗi na gaba ɗayan su ka bani in yi dindimin gidana.
Kai Hanza, kuɗin ka ba samu gaba ɗaya ba, sai da tsakuro maka in an samu. Dan yanzu din ma mutane ne a gaban ka gaba ɗaya zan ba su nasu kuɗin.
To.
Haka ake yin dashi? Ko ni jaki mai dashi ne ban san me nake ba. Ka dinga ta zirga zirga a gida saboda kawai kuɗin ka ban da kuɗin ka dashi, ka dinga zirga zirga a gida ka kula.
Lallai masu dashen nan ba ku da adalci.
A ba haka bane.
Bai kamata ba ku riƙa yin haka.
Mu da muke Ina zuwa, mu da muke ajiye kuɗin ku.
Ba ku da adalci. Ba biyan ku muke ba?
Da kuke biye mu ba ku tunanin rayuwar mu.
Ya rayuwar ku a jikin kuke aje abun?
A to ko ba abu cikin muke ajiye ba, ai dole mu ba Ni banki ne.
Ba ku mana adalci. Wannan taimake ni in taimake ka ne, mun taimake ku. Kun je kun juya abu, kun juya su, amma kun Okay, ni kake
Kai, ni kai taimaka. Wallahi taimako ne. Na farko da ba kashi a banza ofi ba. Kashi kuɗin a banza ofi.
Abin da zamu yi da kai kenan?
Ba magana bane, in kuɗin samu zan baka.
To shikenan. Shikenan. Zaka gani.
To Allah ya baka nasara ga Malam Iro.
To.
Ga na Madina.
Haka ne. To Malam Iro.
Allah ya baka nasara.
Ga na Madina Allah ya kawo shi. Sai kai bayanin
Yaya sarƙaƙiyar take?
Yadda abin yake tsakaninka da shi.
Allah ya baka yau rai. Na Madina na ba shi hayar gidana. To amma kuma yana ƙoƙarin ya cinye min gida. Domin kullum in nazo ana zuwa a ban labarin yanayin da yake canza abubuwa a gidan nan. Ya canza ƙofa, ya canza windo, masai ma har ta tangaran ya saka. Ɗakinsa da yake kwana ya saka tayar. Ni duk ba da sani na bane. To mu abubuwan da maƙotan suke zuwa suna gaya min cewa In yi kula da shi in hankali, kuma ka san yanayin 'yan haya. Yanda shekara mun wani daɗe a gida sai ya ƙwace maka gida. To shi ne zo ce kawai ni ya tashi, har na samu wani bawan Allah ma zai shiga gidan. Kawai ya tashi ya bar min gidana.
To shikenan. Kai ka ji abin da ya faɗa.
Allah taimake ka. Na ji duk abin da Iro ya faɗa. Sannan kuma Malam Iro, rashin fahimta ne. Saboda duk wannan abubuwa da na yi a cikin gidan nan, babu abin da na yi na ɗauka na kai kasuwa ko na yi kakara da shi aka bani wani. Ina duk abin da na cire, na cire ƙofa ce, sai windo, sai abin ban ɗaki da ya rufta na sa na tangaran. Amma babu abin da na yi wa gidan nan nashi wanda za a ce ya ragu gidan. Sai dai a ce ya ƙaru. To sai ya zo yake ta ɗaukar gan mutane. Zan cinye mai gida, ina canjawa gidansa kamanni. Bayan takardun gida da shaida da komai duk ba a hannuna suke ba. Allah ya taimake ka. Shi ne kawai abin da isa.
Aka yi Allah ya baka rai aka raba kallahu. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Eh, kuma ina neman afuwar shi ainihin na Madina. Ya yafe min bisa abubuwan da suka faru. Wallahi sharrin maƙota ne da kuma kunji kunji. Zuwa ake ana gaya.
Taɓa ƙullatar ka ba. Assalamu
Yawwa, yawwa, a sasanta.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kaga haka yayi kyau.
Dukkan ku abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah Ubangiji ya sa iri-irin masu irin wannan halayen za su yi ƙoƙarin ɗaukan darasi su gyara.
Munafukai kuma a kiyayi munafici.
To Allah ya taimake ka, ni da ban yi niyyar faɗa ba, na bawa zuciyata. Wannan farin gida da ake yi bayan gidan mai gari.
Eh, can jikin gidan Ladan.
Eh, wannan ginin nawa ne.
To.
Kai kake ginin?
Allah.
Amma ai ba zo an sanar da mu ba.
To ranka ya daɗe, ai duk wani abu da ake shirya mun shirya shi kafin mu tare za mu zo mu same ka. Saboda idan ya san cewa ina wannan ginin, na san baƙin cikin zai ƙara fin haka ne.
To Malam Iro, kaga ma faɗuwa ta zo daidai zama. Shi ma Allah ya mallaka masa.
To kuma ni wannan abun ya kawo ni ma ga cewar saboda akaramakallahu ku tabbatar cewa zuciyata ta wanku. Yau ina so kuna gayyata kowa a zo a sha.
To kaji ya yi gayyata.
Ranka ya daɗe, ai ya riga ni a baki ne, amma a zuci na riga shi. Tun daga kabin da mai gari zai sha ruwa, har ya kawo na mutan gari, duk na tanade shi a gidana. Don haka ai gidana ya kamata a fara zuwa.
Malam Iro ya riga ka.
A'a, a'a, Malam Liman, ai abu ne mai sauƙi. Kai ka yi naka, shi kuma ya riga ka gayyata. A ɗauko nakan a kawo ƙofar gidan nasa duk a haɗa a yi amfani da shi. Eh, kaga ba wani abun nan kenan ko?
To yau ƙofar gidan Malam Iro za mu sha ruwa baki ɗaya.
Eh, kawai shi kenan.